Sai Allah ya miƙar da ita, ya kakkafa duwatsu, ya kakkafa ainihin duwatsu a cikinta. Wa kana min haqqiha an tataharraka, yana daga haƙƙinta ta motsa, kal aflaki bi adna sababin, falamma khuliqatil jibal, wato tana da dama ta motsa a wancan lokaci, lokacin da kuma Allah ya halicci duwatsu, nawa tawajjahat bisaqaliha, sai ta ainihin tabbata saboda nauyin wannan duwatsu, nahawal markazi, fasarat kal autadin laha, sai suka zanto kamar abun hawa ne su duwatsun, amma sai suka kasance su ne tiraku na wannan ƙasa ɗin, su suka ɗaure ta, suka tamke ta, ba ta motsawa. Sai Allah ya ce mana kuma wa anharan wa subulan la'allakum tahtadun. Allah ya hore muku koramu, ya hore muku hanyoyi wa'anda tabbas in kuka yi haka za ku shirya. Ma'ana hanyoyin da Allah ya kabi wannan hanya ka tafi gari kaza, ka tafi wannan hanya ka bi guri kaza, ka je wannan hanya daga nan gari ka ɗau hanya ka yi nan, duka subula Allah ya hore mana wayannan hanyoyi. Ai waja'ala fiha anharan wa turqan, Allah ya sanya a cikin wannan ƙasa, ya sanya mana ƙoramu, ya sanya mana hanyoyi, wa masalik, wato da wuraren shiga, ma'ana hanyar da za mu shiga, likai tahtadu ila maqasidikum, domin ku ainihin wato kai abin da kuke nufi, ma'ana gurin da kuke nufi. In ka kama hanya kana tafiya, Allah ya hore ma ita, da ka je garin nan ka san garin nan ne, ka je wannan, haka je dai garin da kake da bukatuwa ko gurin da kake buƙata. In ma jeji ne za ka je, Allah ya hore ma hanyar da za ka bi, haka je iya gonarka, ka wuce ta wannan, ka wuce ta wannan, ka wuce ta wannan, sannan ka zo kan taka. Allah ya ƙara ce mana wa alamat.
وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allah ya ce wa alamat, sannan Allah ya sanya mana alamomi, sannan wa bin najm, da taurari, fahum su ya taduna suke shirya, ma'ana suke gane kudu da arewa, gabar da yamma. Ai wa alamatin yastadilluna biha, alamomi waɗanda suke kafa hujja da su, ala turqin, bisa hanyoyi, kan jibali wal anhar, kamar duwatsu da ainihin ƙoramu, duk ana kafa hujja da su. Ai yanzu wani dutsen sai a ce wancan dutsen shine na gari kaza, ko shine na abuwa abin nan me yake da suna na jiha kaza. Shi kogin in ka je gurin wancan ƙorama, in ka je kusa da ƙoramar nan, to in ka ɗauki akwai wata hanya ta yi, duk ba alama ba ce wanda in aka yi ma kwatance da gurin da ka je, sai ka bi ta inda za ka bi. In an nuna ma ga hanya kaza da wannan abin nan ƙorama, in ka bi gefen ƙoramar kai kaza kai kaza, a nuna ma yadda za ka bi. Duka alamomi ne. Wa bin nujum ay yahtaduna laylan, da taurari kuma suke shiriya cikin dare, fil barari, wato fil barari wal bihari, a ainihin kan tudu da kuma kwance tuddai da kuma ainihin koguna. Ibn Abbas yake ce al alamatu mu'alimu turuqi, wato alamomi waɗanda ake sanin hanyoyi, bin nahari, da rana, wa bin najmi, taurari kuma, hum yahtaduna bil layli, suna shiriwa da su cikin dare. Kenan in duhu ya duhu, hanyar ma ba za ka gani ba. To amma dalilin taurarin sai ka gano, to yanzu zan yi gabar kenan, yanzu zan yi kudu kenan, yanzu zan yi kaza kenan, dalilin waɗannan taurari. Da rana kuma hanyoyi ne, hanya ce ga tawalihan, kana kallon ta kana bi, kana kallon ta kana bi, har ka je inda kake nufin zuwa. Afaman
أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Allah ya yi tambaya, afaman ya khaluqu, yanzu wanda aka halicce shi yayi daidai kamar la ya khaluqu, kamar wanda ba halicce shi ba? Al-istifhamu inkari ne. Mun fahimta da Allah yake wannan na ainihin musu abun ne. Ai atasawwa menene atasawwuna bainal khaliqi li tilka al-ashiya al-azima, yanzu za ku daidaita tsakanin wanda ya halittar waɗannan abubuwa masu girma, wal ni'imar jalila, da kuma ni'ima wacce take mai girma, wa baina man la yamliku li nafsihi naf'an wala darran, tsakaninsa da wanda yake bai amfanan wa kansa amfani, bai ainihin mallaka wa kansa amfani ko abin nan cuta ba, za su yi daidai? Ba za su yi daidai ba. Fadlan an gairihi, wajen fifitayya ga waninsa. A tushrikuna hadha sanam alhaqira, yanzu za ku haɗa Allah Maɗaukakin sarki da wannan gunki wulakantacce, ma'al khaliqil jalil, tare da wanda yake mahalicci mai girman Allah? A ce gunki ne wannan, wannan kuma shi ya halitta, shi ya halicce ku, da kai da gunkin ka daidaita su, wannan bai dace ba.
Wa huwa tabqitun lil kafarati, wannan wato ainihin ko menene kunyatarwa ne ga ainihin ko zargi ga waɗanda suke kafirai, wa ibdali, da bata, li ibadatihim, bautarsu, al asnam, na gumaka da suke yi. Saboda haka aka kwatanta musu da halitta, wanda yake halitta da wanda baya halitta za su yi daidai? Gunkin da aka yi wa ido, aka yi wa hannu, aka yi wa kafa, aka zo aka ajiye. To da kai da ka ɗauko gunkin ka zo ka ajiye, da wanda ya sassaƙa shi ya sayar maka ko ya baka, dukkan ku halittar waye? Halittar Allah. To shi kuma gashi an zo an ajiye shi, baya ce in baya ce in. Sun yi daidai da wanda ya wayannan gaba ɗaya, da kai da shi gunkin gaba ɗaya? Ba ku yi daidai ba. Afala tazakkaruna? Yanzu ba za ku yi tunani ba? Ai afala tazakkaruna, ba za ku kasance masu tunani ba? Fa ta'rifu qat'an ma antum fihi, ku gano kuskuren da kuke kansa, min ibadati ghairi Allah, na bautata wa wani Allah. Wa huwa tawbiqul akhir, amma kunyatarwa ce wata ta daban Allah ya yi musu. Allah ya ce wa in ta'uddu.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
To jama'a, idan muka lura, duk abin da Allah ya ci ambata mana, kaza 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 har zuwa nan, ai ni'imomi ne. A ce ba za ku yi tunani ba, ga kaza ba za ku hankulta ba, haka ba za ku wazanta ba, haka ba za ku yi tunani ba, aka ta gaya mana waɗannan abubuwa. To shine ka cokan kawai sai Allah ce kai, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, la tuhsuha. In kun ce dai za ku kidanya ma ni'imar da Allah ya muku, ba za ku iya. Ai in ta'uddu ni'matallahi al-fadila alaikum, in kuka ce za ku kidanya ni'ima ta Allah mafificiya a kanku, la tadfa'u adadaha, ba za ku iya iyakance adadinta ba, fadlan na fadala, an tudiku shakka shukraha, har ku iya ba gode mata. Kenan duk godiyar da zaka yi wa Allah, baka gode masa kan ni'imar da ya ba, ko kuwa? Sai dai kai kawai saboda umarni na Allah. Amma wai ka ce ka yi godiyar da wai har ka gamsar da Allah akan ni'imar da ya ba, baka isa ba wallahi. Shi yasa ka ce in ma kun ce za ku kidanya ni'imar da Allah ya muku, to ba za ku iya ba. Don ku inna Allah la ghafurur rahim, Allah madaukakin sarki mai gafara ne, mai jinkai ne. Ai gafurun lima sadara minkum, yana gafarta muku abin da ya auku daga gare ku, min taqsiri, rahimun bil ibadi, wato na takaitawa da kuka yi, rahimun bil ibadi, ko mai jin kai ne ga bayi, haisu yan'amu alaihim, yayin da yayi musu ni'ima, ma'a taqsirihim, tare da kaɗe menene karantawa su wajen ainihin ibada, wa isyanihim, ga sabon su. Yanzu inda Allah zai biya abin da muke masa, ai ba abin da zai mana. Ko kuwa in dai za a ce za a yi ramakon gayya, abin da muke wa Allah da ibadar da muke yi da saƙon da muke yi, idan ka lura, to masu saƙon su suka fi yawa. Wayanda suke ibadar ma sai ka same su da kusakurai na 'yan saɓanni da suka yi su ma. To kaga shi kenan Allah madaukakin sarki jin kai yake da shi, tausayawa yake yi. Ga mu muna saba masa, in muka ce mun tuba ya yafe mana. Saboda me? Saboda rahimu, mai jin kai ne shi Allah. Wallahu ya'lamu ma tusirrun.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Shi Allah madaukakin sarki, wallahu, Allah, ya'lamu, yana sane da ma tusirruna wa ma tu'linun, abinda kuka koye cikin dare, kuka koye a zukatanku, kuka koye a ɗakunanku, a gidajenku, a garuruwanku, yana sane da shi. Wa ma tu'linuna, abinda kuka bayyana ba ku da muzu, yana sane da shi. To wanda ya san tunaninka, to menene kuma wanda ka bayyana ka ce bai san da shi ba? Dan adam ne, watakila ka gama maganar ka a wani wuri bai san kayi ba, amma ba Allah. Allah madauki sarki duk tunanin da kowa yake a duniyar nan halittacce, to yana sane da shi. Ay ya'lamu ma tukhfunahu, Allah yana sane da abin da kuke boyewa, wa ma tuzhirunahu, da abin da kuke bayyanawa, minan niwaya wal a'mal, na ainihin niyoyinku da kuma ayyukanku, wa sayujazikum alaiha, kuma zai muku sakamako. Kenan duk abin da mutum ɗan adam ya aikata, to Allah yana nan yana jiran sa. Inna rabbaka labil mirsad.
Allah yana nan a madakata yana jira, ana zuwa kuma za a yi hisabi, kowa a bashi sakamakon da ya dace da shi. Allah ya sa mu ga daidai. Sai Allah ya ce gaba.
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Wallazina yad'una min dunillahi, wa'anda suke kiran wani Allah ba Allah ba, wa'annan da kuke kira din, la yakhluquna shay'an, la yakhluquna shay'an, ba su halicci komi ba. Kai, wa hum yukhlaqun, su ma kansu halitta sa ba abin da suka isa su yi. Duk abin da kaga ka aikata a bayan ƙasa, tunanin daga Allah ne ya baka shi kai shi, ba wai iyawarka da tunaninka ba ne, tunanin Allah ne. Allah ya ba ilhamin sa kai, Allah madaukin sarki kuma shi ya halice ka da abin da zaka yi din gaba ɗaya. Daka dan ka kira wani Allah bai halicci komi ba, ba abin da ya isa ya halitta, shi ma halittacce ne. To ya kuma zaka bautata wa halittacce, kai ma halittacce, shi halittacce? Ai ya kamata ku haɗu ku bauta wa wanda ya halitta, ba ka bauta masa kai ba, har kana tunanin in an je lahira zai kuɓutar da kai a gaban Allah. Wani matsayi yake da shi da zai kuɓutar da shi kai a gaban Allah? Ai wallazina ya'budunahum min dunillah, wayannan da ake bautawa wayanda ba Allah ba, kal auzani, kamar gumaka, wal asnami, gumaka, la yaqdiruna ala khalqi shay'in, ba su da iko, ba su da dama na halitta wani abu aslan, wato a asali. Wal hal annahum makhluquna, kai ai alhali ma su ma kansu halittaccu ne. Ai sana'u basharan bi aidihim, wato an halicce su ainihin ‘yan adam da hannayensu. Fa kaifa yakununa alihatan ta'buduna min dunillah? Wanda aka halicce shi da hannunsa ko kuma aka yi shi wani dodo haka yana tsaye, to ya zai zama kuma shi ma abin bautawa ne, zama Allah? Kai ka halicce shi da kanka, ka masa hannu, ka masa ido, to ya zai zama abin bauta kuma bayan Allah? Amwatun.
أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce duk bayanan da kuke kira amwatun, matattu ne, gaira ahya'un, ba rayayyu ba ne. Ai wa tilkal asnamun amwatu, wa'annan kuma ka baki ɗayan su ma'ana matattu ne. La arwaha fiha, ba su da ruhi tare da su. La tasma'u wa la tubsiru, ba sa ji, ba sa gani. Li'annaha jimadatun, domin su sandararru ne. Ana magana da gumakan da aka yi ko duwatsun da ake bautawa ko bishiyoyin da ake bautawa. La hayata fiha, ba rayuwa a cikinta. Fa kaifa ta'budunaha, ya kuke bauta mata? Wa antum afdalu minha, kuma fi su ai matsayi. Dan adam da ice sun yi ɗaya, dodo ne haka nan gungurmi yana nan tsaye, ba abin da yake tsinanawa. Kun yi ɗaya da shi? Kai da kake tashi kai tafiya, ka fi shi matsayi a rayuwa ta duniya. Lima fikum min alhayati, saboda ku kuna da rayuwa, ko rayayyu kun ki matacce, kuma kun zo gurin matacce kuna so ya ba ku wani abu, ya ba ku sa'a, kuna son haihuwa, za ku yi aure, kuna son sa'a tafiya da sauransu. Ku ne rayayyu kuma kuna neman gun matacce. Wa ma yashkuruna ayyana yub'asu, ai ba su san ma yaushe ne za a tada su ba. Duk wannan abin da suke aikatawa. Ai ma tashkuru hadhihi al-asnam, wayannan gumaka da kuke gani ba su san ma mata yub'asu ba abiduha, ba su san ma yaushe za a ainihin me wato ta da wayanda suke bauta musu din ba. Wa fihi tahakkuman bil wato bil mushrikina, wannan akwai wato tuhuma ga wayanda suke mushrikai, li'annahum abadu jibalan, don sun bautata wa sandararrun abubuwa, la yahussu, wanda baya motsi, wala yashkur, baya ji, ko a jika baya jin komai. Ana bauta masa, ana neman sa'a gunsa, bai ce eh ba, bai ce a'a ba, kuma an ce wai an samu sa'a an Allah ya kare mu. Ai Allah ya ce ilahu
إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah ya ce fa ilahukum ilahu wahid, abun bautar ku abun bauta ne guda ɗaya, shine Allah, babu wani abun bauta in ba shi ba. Ai ilahukum mustahiqqun lil ibada ilahan wahidan ko ilahun, Wahidun, ai wanda yake Allah wanda ya cancanci a bautata masa shine Allah guda ɗaya, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Saboda ma Ubangiji shi kaɗai ne, ba da mai jiran gado, ba shi da waziri, ba shi da na'ibi, ba shi da wakilkani, ba shi da wa, ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da kai, duk abin da ka sani ba da shi. Duk wani abin da zai kawo wani ɗauki, to shi ba da shi, saboda ya isa. Shi kaɗai ne, wai kai kaɗai gayya ko? Shi kaɗai ne, babu wani mai taimaka masa da komi, baya neman shawara gun kowa, baya koyon komi gun kowa, shi kaɗai ne Allah dan shi yasa ya cancanta a bautata masa. Ran da duk aka samu wani wanda za a bautawa suka zama su biyu duk alloli ne, to za a samu matsala. Law kana fihi ma alihatan illa Allah la fasadata. Ka gani? Da a ce sama akwai Allah, ƙasa akwai Allah, to da sama da ƙasa an samu matsala, da sun hargitsa, ko kuwa Allah sama ya ce ruwa zan yi yau, na ƙasa ya ce baka isa ba, ai kaga za a samu matsala. In ya sako ruwan, kaga shi kuma zai hau can sama su yayi ko ya tafi da rundunarsa. To sai ya bar kansa shi kaɗai, ya kashe ma uwa, ya kashe ma uba da matarka da ‘ya'yanka, in ya so rana ɗaya duk ya kasu, kuma ba inda za ka koma, don ba fati ba ne. Tunda fati ne, in PDP suka ɓata ma rai, sai ka koma APC, ko APC ma suka ɓata ma rai, ka nemo wata ka shiga, ko? To sai ya zama na Allah shi kaɗai ne, ba wani. Duk abin da ya ba wanda zai tuhumce shi. Fa'alun lima yuridu, mai aikata abin da ya so ya aikata ne. Ba wanda ya sai ce don me kai, ba wanda ya zai ce masa kar ka yi kaza, abin da ya so duka zai aikata. Allah ya ce fallazina la yu'minuna bil akhirati, wa'inda ba su yi imani da ranar ƙarshe ba, qulubuhum munkiratun, zukatansu suna musu. Ai fallazina la yusaddiquna bil ba'th, wa'inda ba su gaskanta ranar sakamako ba, wal jaza'i, wato ranar tashi ba, wal jaza'i, da sakamako, qulubuhum tunkiru wahdaniyatin lahi azza wa jalla, zukatansu suna musu kadaituwar Allah madaukakin sarki. Suna gani ya dace Allah shi kaɗai, Allah kawai, ai ya kamata a sarka. Ko yanzu in kana yi wa mutum wa'azi, kana ce kar ka sa guru, kar ka sa la, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka riƙe Allah, sai ga Allah shi kaɗai. Ya kamata ya ɗan yi miss, ko kuwa ya yi miss. Shi addu'o'i duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, yana ganin kai bai gama amincewa da su ba, sai ya ji wani abu a jikinsa, ya ɗaure kugunsa ko ya ɗaure kambu a hannunsa ko ya da dai sauransu, wai shi ne zai yadda cewa nan kam akwai abin da zai kare shi. Allah ya kare mu, ya kare mu. Saboda haka sai ya ce wahum mustakbiruna, suna nan sun kasance waɗanda suke masu girman kai, ay mutakabbiruna mutta'izuna an qubulil haqqi, wato su suna nan masu girman kai, sun girmama ga barin karɓar gaskiya, wato girman su ya wuce ma a faɗa musu gaskiya su. Wani zama da irin su wani yana ga ya fi ƙarfin ka masa wa'azi, to me za ka gaya masa? Shi ya san duniya, ya san kaza, ya san kaza, ai ba abin da bai sani ba, kuma ƙarya yake, bai san komai ba. Yana gani shi tunda ya san duniya, to lahirar ma haka take. Wallahi ba haka take. Yau aka ce kai a duniya ka je guri kaza, ka je guri kaza, ka zama ɗan duniya, to lahira ba ka taɓa zuwa ne? Ka taɓa zuwa lahira ba. To dole ya baka labarin lahira ga abin da yake ciki, sai wanda ya karanta kuma zai gaya maka. Kai da baka karanta ba, ya za ka gane? Amma saboda girman kai, sai mutum yana ganin wani ma bai sai ce min in bi Allah din ba, wani bai sai ce min gyara kaza na ba, sai wani, sai wanda ya kai ya gaya masa. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce kuma har yanzu:
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ya ce la jarama.
لا يحب المستكبرين.
Ya ce la jarama, tabbas, annan Allah, lalle Allah Maɗaukakin sarki, ya alamu ma yusirruna, ina sanar da abin da suke koyewa. Allah ya san abin da bayi suke koyewa. Wa ma yu'linuna, kuma Allah yana sane da abin da suke bayyanawa. Wanda ya san na ɓoye ka, ai in ka ce ma ya san na bayyane ma, kamar kayan ganganci ne kawai. Saboda wanda ya san abin da ke ciki, ai min babu aula ya san abin da yake waje. Ai haqqan, tabbas, inna Allah ta'ala La takfa alaihi khafiyatan, babu abin da yake kuya da zai koye wa Allah madaukakin sarki min ahwalihim, na halayensu. Ya alamu ma yakhifuna wa ma yuzhiruna. Allah ya san abin da suke boyewa, ya san abin da suke bayyanawa kowane. Don ku innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah baya son masu girman kai. Allah ka tsare mu da girman kai. Don mutumin da Allah ya ce baya son sa, to ai ya shiga uku uku sau 10, ya shiga musiba ba ƴar karama ba. Ai almutakabbirina an tauhid wal iman, saboda su suna da girman kai ga barin kaɗaita Allah da yin imani da Allah, su sun fi ƙarfin nan. Har yaushe za su rinka ɓata lokacinsu? Shi yasa ko da yaushe manya-manyan mutane da wuya ka gansu suna zaune suna sauraron Alƙur'ani, sai ɗaya ɗaya. Ko ba wai nan garin kawai nake magana ba, duk duniyar musulunci yawanci haka za ka ga. Mu ɗin dai talakawa mu ne za mu zo mu haɗu. To shi yasa wallahi tallahi da Allah ya azurta mu da wannan, to mu yi ƙoƙari mu mutu a haka. Domin abin da yasa, idan ya zamana Allah ya yi mu talakawa ko muka je lahira muka shiga wuta, mun samu matsala. Shi kan wannan girman kansa da yake ai yana da abin da yake da shi ne yake yi ko. To kai a talaka kam aka ce ka yi girman kai, ai ka kuna a banza. Ko kuwa mai girman kai yana da abin da zai yi da girman kai da shi. Mai dukiya, shi yana da dukiya ko yana da mulki, yana ga ya wuce zai saurari wani. To amma kai da kai talaka ne, kai kuma kai girman kai a tawa, wai asuwa kare da gudun layya, wa ya san da kai, wa ma ya san me kake yi? To kaga shi kenan, talaka in akwai wanda ya kamata ya bi Allah, min babu aula shine ya cancanta. Saboda Allah ya baka wani abu na ainihin kunci da Allah ya saka a ciki, kana fama da kyar, sannan kuma ka zo tsakaninka da Allah ma kana nema ka samu matsala, ai aiki ya lalace. Wanda su wataƙila sun hole a duniya, lahira kuma su je su sha wahala. Allah ya tsare mu. Amma ka sha wahala a duniya, lahira ka je ka sha wahala, ai damuwar ta yi yawa. Da Allah ya yi ka talaka, to ka tsaya tsayuwar mai daka, ka bautata wa Allah yadda ya kamata, ka bi Allah da manzonsa sau da ƙafa. Duk abin da Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka, abin da manzon Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka ɗabbaka, saboda samun kuɓuta ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce da mu:
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين.
Ka ji ɗabi'arsu, masu girman kai, masu jiji da kai, masu cewa su sun fi kowa. Wa iza qila lahum ma za anzala rabbukum, idan aka ce da su, to mai ubangijin ku ya saukar ne? Ai qalu ala sabilil istihza, za su faɗa a bisa hanya ta izgilanci, ma anzalahu laysa illa khurafatin wa abatil, ai ba abin da Allah ya saukar. A qalu kai asatirul awwalin ko, sai su ce tatsuniyoyi ne ai. Ma'ana sun faɗi wannan a bisa hanya ta izgilanci cewa ma anzalahu laysa illa khurafatin wa abatilul umam as-sabiqina, sai ba komai ba ne aka saukar banda kawai ƙaryace ƙaryace da barna na mutane waɗanda suka gabata. Laysa bi kalamin rabbil alamin, ba magana mai girma da ɗaukaka ba, in ji su da faɗa. Kana mufassirun suka ce kana mushriku yajlisuna ala mada kil makkata, wato su mushrikai sukan zanna a wuraren shiga na Makka, yunfiruna an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idza sa'alahum wufudul hajji, wato sai suna ƙoƙarin kore al'umma idan baki mahajjata sun zo shiga Makka, cewa ma za anzalallahu ala Muhammadin. Tambayar da suke musu kenan, bakin da ke shigowa suna tambayar su me Allah ya saukar wa Muhammadu. Kalu sun ce abatilun wa hadisul awwalina, barna ce kawai da labaran mutanen farko shine kawai aka saukar. A gano su yi adalci ko sun yi da ya kamata su ce Allah ya saukar masa Alqur'ani, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, su ce a ƙarya ce kawai dan su kange mutane daga me shiga addinin Allah. Allah ya ce li yahmilu
ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce ba don komai ba suke aikata haka, su kafiran Makka da suke cewa ba abin da Allah ya saukar wa Muhammadu, ma'ana sai barna, sai kuma mai tatsuniyoyin mutanen farko, ay li yahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah, Don su ɗauki zunubansu niki-niki cikakku cik ranar tashin alkiyama, kowa da kayansa a kansa. Ai qalu zalika buhtanan, sun faɗi wannan dan kiran ƙarya, liyahmilu dhunubahum, domin su ɗauki zunubansu kamilatan cikakkiya, min gairi an yufakkira minha shay'an, ba tare da sun yi wani tunani. Yace wa min awdar alladhina yudillunahum bighairi ilmin, da kuma laifuka ko zunuban wayanda suka batar da su ba tare da ilimi ba. Banda ba lalace irin ta dan adam, wani fa za ka zo ka ce masa Allah ya ce, manzo ya ce, ya ji ka ya gama, ya hau kan sirri ya yadda, in wani ya sa shi a gaba ya masa surutu sai ya kauce. Shi kuma wancan mai taɗi ba ba aya ba hadisi, kwatance zai ta masa kawai da mutane, ai da can ba a yi kaza ba, yanzu sun fito mana da kaza, da kuma ba a yi kaza ba, da to yanzu da in muka bi da in ai da in tana da yawa, ko kuwa da kan har jahiliya. To zamanin jahiliya me ake yi? Kaga ba addini ake. To don haka shikenan, don an zo ana addini, wani yayi abin da ba daidai ba, an ce wannan ba addini ba ne, ai sai ka amince da abin da ya gama tunda Allah ya ce. Shi kuma wancan da yake wancan, ka tambaye shi dalili ya baka, alqur'ani ko hadisi? In bai baka ba ba kaga shi me yake, sai ka wurgar da shi sai ka yi gaba. To sai suna ainihin wannan saboda su ɗauki zunubansu da kuma zunuban waɗanda suka bata. Ai wani ya hamilu zunubal atba, domin su ɗauki zunuban waɗanda suke mabiyansu, alladina adalluhum bi ghairi dalilin aw barahin, ba sun wato waɗanda suka batar ɗin nan, wanda suka ɓadda su ba tare da wani dalili ko hujja ba. Faqad kanu ru'asa'un yuqtada bihim, su sun kasance kawai jagorori ana kwaikwayon su fi dalalati, cikin bata. Wa lizalika hamilu awdarahum wa awdara man adallu, don haka suka ɗauki zunubansu da zunuban waɗanda suka bata ranar tashin kiyama. Allah ya ce ala, ku saurara, kowa sai ya shiru kenan. Sai Allah ya ce sa'a ma ya tir da irin wannan kaya da za su ɗauka. Ala litanbihi ne, ai don fadakarwa ne. Ai fantabihu ayyuhal qawm, ku faɗaka ya ku mutane, bi'sal himlu allazi humilu ko hamalu, wato tir da irin wannan abun ɗauka da suka ɗauka ala zuhurihim, akan bayansu. Wal maqsud, abin da ake nufi, al mubalaghatu fi zajr, kaiwa matuƙar wajen tsoratarwa. An tsoratar da mutane ne da ƙarfi. Allah ya ce kad makara allazina
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah madaukin sarki ce qad makara allazina min qablihim, ai tabbas waɗanda suke gabanin su sun yi irin wannan makirce makirce. Ai makarun mujrimuna bi anbiya'ihim wa aradu ibda'a idfa'i nurillah, suna makirci wa annabawansu don nufin su bishe hasken Allah min qabl al-kuffar Makkah, tun kafin kafiran Makka an samu masu irin wannan. Wa hadha tasliyatun linnabi sallallahu alaihi wasallam, wannan rarrashin annabi yake, ana gwada masa wasu sha irin wannan al'amuran da kar ya dame ka, kar ya bata mare dan an maka haka, waɗansu sun yi gwagwarmaya da waɗansu an yi irin wannan. Fa'atahum Allah fa'ata Allah bunyanahum min al-qawaid, sai Allah ya zo wa ainihin ginunukan su, ma'ana daga tushensa, qala'a binyanahum, ya tumbuko ainihin ginin su, min qawaidihi, daga tushensa, wa asasuhu, da asasin daga tushensa har yanzu. Wa hadha tamthilun li ifsadi ma abramu min al-munkir bis rusul. Yace wannan duka ana ainihin bayani ne na misali bacin da suke na batarcin da suke wa abun da kyamar da suke wa hanyar annabawa da suka zo da shi. Sai ya ce fa karna alaihim saqafu min fawqihim, sai ga rufin ya faɗo daga saman su. Ai fa saqata alaihim saqafu bunyanihim, wato sai rufin ya faɗo ma'ana akan na kansu na ainihin gidajen nasu. Fatahadimu kuna menene bina'u wa matu, sai ginin ya danne su suka mace gaba ɗaya. Allah ya ce wa atahum al'azabu min haythu la yashuruna, sai azaba su zo musu ta inda ba su, wato ko aji a cika ba sa ji.
Dan alama ka ji a jikinka wani abu zai faru ma, ba su ji ba, kawai Allah ya halakar da su. Ja'ahumul halaku wad-dimar, Allah ya zo musu da halaka da rusawa, min haisu la yaqtani ala balihim, ta yadda tsika jikinsu ma ba ta ji, su ji a jikinsu ma wani abu. Wal ayatu mashhadu kamilan lidimari wa halaki. Wannan aya tana ba mu shaida na a cikakke shaida ta me? Ta rusa su da halakar da su. Wani sukhriya min makarin makirina, da kuma izgilancin na makircin masu makirci, wa tadbirin mutadabbirina, da dabarar masu dabara, allazina yaqifuna li da'wati llahi wa yahbisuna munkarihim la yamut. Yace waɗanda suke kira, suka tsaya suna kira zuwa ga Allah madaukakin sarki, suka kame kansu, su kuma suka kame kansu wajen makircin su, la yamut, ma'ana ba zai zanto ya mai da wanda Allah ya nufe shi da ainihin zamowa mutumin kirki ba. Wani bai rayu gidan Fir'auna ya zama mutumin kirki ba. To duk makirci mai makirci, in Allah ya shirya da mutum, akwai wanda ya sai da shi? Babu shi. Kuma duk yadda ka iya wa'azi da ko yadda ka iya rarrashi, ka iya faɗa, wanda kuma Allah ya yi shi batacce, ba abin da za ka gaya masa ya kauce. Duk yadda kai ko menene ka faɗa, a banza za ka faɗa a wurinsa, baya fahimta, baya ganewa, ko ya gane zai ki yadda. Wa tadbirihim la yakhaibu wallahu min wara'ihim muhit. Shi Allah madaukin sarki yana nan bayan sai yana kewaye da su, ma'ana duk abin da suke aikatawa Allah yana sane da shi, kuma zai sa kai a wurinsa. A matsaya nan ne to za mu yi matsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusa kuma muna roƙon Allah madaukin sarki ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙon ka iyayen mu, malaman mu, ƴan uwan mu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiya mu inda suke, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka kare mu da lafiya da imani, ka ba mu iko mu da maka da lafiya da ba mu. Muna roƙon ka Allah, wannan gari da muke ciki, karamar kuma jihar ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Su ƙoƙarin sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sanya su. Masu gyaruwa daga cikin su, Allah ka gyara mana su, da za su gyaru ba, Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. Masu taimakon addinin Allah da ilimin su da ƙarfin su da dukiyar su da duk dabara da Allah ya ba su, Allah ka taimaka musu. اللهم إنا نسألك خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك وأعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.